Matsayin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed wanda an ka tumɓuke. Gwamnatin Nijar ya yi tir da Allah wadai da wannan tsatsauran mataki.
Tun bayan kalaman wani wakilin ƙasar Faransa a taron Union European da ya gabata kwana-kwanan nan, taron da aka shirya don yaƙin da ya shafi ƙasar Amurka da Isra'ila da kuma Iran, inda a cikin wannan taron ne wani wakilin ƙasar Faransa wanda ya yi dogon jawabi. Cikin jawabin nasa ya ɗauko maganar da ta shafi ƙasar Nijar da hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed, inda ya nemi shugabannin mulkin soji na Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Tchiani Abdurrahman da su saki hamɓararren shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed. Bayan haka ne bai yi wata-wata ba ministan harkokin waje na Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya gayyaci jakadiyar European wadda take ƙasar Nijar, ya tura wani muhimmin saƙo da ƙungiyar ta Union European, inda kuma ya nuna wannan kalaman da ya suka fito daga ɗakin taro na Union European ba su ji daɗin su ba. Ga dai cikakken rahoton da Télé Sahel ta haɗa akan wannan batu da kuma ƙarin haske da ƙarin bayani daga bakin Dr. Malam Hassan Akkadi. Kamin mu saka muku wannan rahoton, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ministan harkokin wajen Nijar mai girma Bakary Yaou Sangare ya aika takardar sammaci a ranar 12 ga watan Maris nan da muke ciki na shekara 2026 zuwa ga mai kula da harkokin jakadanci na Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai a Nijar, cewa da Madam Nicoleta Abela. Ministan ya bayyana mata irin ɓacin ran al'ummar Nijar da kuma gwamnatin Nijar dangance da wani mataki da Majalisar Ƙasashen Turai ta ɗauka a kan Nijar dangance da matsayin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed wanda an ka tumɓuke. Gwamnatin Nijar ya yi tir da Allah wadai da wannan tsatsauran mataki da kuma katsalandan da ƙungiyar Tarayyar Turai ke yi a cikin harkokin cikin gida na Nijar. Bugu da ƙari, gwamnatin Nijar ya sa ƙafa ya shure dukkanin wani hali na nuna danniya da kuma mulkin mallakar da ƙasashen Turai ke son ci gaba da shi a nan nahiyar Afirka. Gwamnatin Nijar ba za ta sake karɓar wani umarni ba ko daga ina ya hito. Umarninta kawai shine umarnin al'ummar Nijar. Bukatunta kawai su ne bukatun al'ummar Nijar. Gurin gwamnatin shine gurin al'ummar Nijar, ba ruwanta da wani bare wata ƙasa can ko wani gabin gambiza na ƙasashe macuta, azzalumai, maƙaryata kuma ɓarayi mara tausayi. Duk irin yadda za ku yi hargagi, duk irin yadda za ku hito a duniya ku yi kururuwa, ku kira 'yan uwanku 'yan baranda na cikin gida da na ƙetare, to Nijar kar take kallon ku. Ba ruwanta da wasu ƙasashen Turai, ballantana ma ƙasar Faransa, waɗanda kowa ya sani ƙasashe ne da ke da hannu dumu-dumu a cikin kisan gillan da ake yi wa jama'a a ƙasashen nahiyar Afirka da Asiya da Amurka da dai sauran wurare daban-daban na duniya, inda sun kasa ƙafa sun durmo yadda al'amurra da dama, sun kashe bil'adama ba adadi, sun zub da jinainayin mutane ba misali, sannan kuma sun kwashe dukiya, sun sace, sun wawashe wacce suke tinƙaho da ita, kuma suna bugun gaban wai su sun ci gaba kenan. Ƙungiyar ƙasashen Turai idan tana buƙatar bin sahu dangance da ra'ayin da Faransa take da shi akan Nijar, to wannan ita ya shafa ba mu ba. Amma muna so ƙungiyar ƙasashen Turai ta riƙe da kyau. Sannan duniya kakab baki ɗaya ta riƙe da cewa daga yanzu cin banza ya ƙare a Nijar. An so a ci banza, banza bata samu ba kenan. Yanzu sai a dawo a laɓe ga sabara a harbi barewa. Wai wani Bazoum. Bazoum ake so a hiddo a maida shi akan karagar mulki. Wannan shi ake kira raɓadarni. Saboda ƙungiyar Tarayyar Turai ta ga dukkanin hanyoyin samun ƙarhen uranium da sauran arziki da man fetur na duniya ga baki ɗaya sun tunkushe mata dangance da irin abubuwan da suke faruwa na yaƙe-yaƙe a duniya, hasali ma yaƙin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. To tun da hanyoyi sun dagule, ba inda za a je a samo uranium ko a samo man fetur, to bari a dawo akan Nijar a ci banza. To ku riƙe da kyau, al'ummar Nijar kanta ya waye, al'ummar Nijar ta riga ta san abin da ke mata ciwo kuma ta san abin da zai
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi kenan, 26 ga wata na 9 na Musulunci, Ramadan, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 15, 15 ga wata na 3, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari saƙon da ƙasar Nijar ta tura zuwa ga Union Européenne, wato ta harshen mai fassarawa Alhaji Bizo. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine dalilin da yasa kullum muke ce muku ku dage, ku doge, ku ci gaba da yin addu'o'i. Idan kuka kwantar da hankalinku, ba yau ne aka saba juyin mulki ba a ƙasar Nijar. An yi juyin mulki, an kame Muhammad Usman, an ruhe shi. Sai lokacin da aka ga ya dace a sake sa, aka sake sa. Babu wani bature da ya zaka ya ce zai yi katsalanda akan sai an saki Muhammad Usman. Aka zaka aka yi juyin mulki ga ainihin wato Ba'are Mai Nasara, shi kashe shi ma an kai. Ko a cikin tarihi baka taɓa jin sun taɓa ɗauko wata magana ba, 'yan kare haƙƙin ɗan adam na suke yi, azzaluman masu jajjayen kunnuwa. Aka zaka aka yi ma Baba Tanja juyin mulki. Sai lokacin da aka ga ya dace aka sake shi. Baka ji wani wanda ya fito ba ya ce da sunan ƙungiyar Turawa a saki Baba Tanja. Saboda me? Saboda waɗannan dukkaninsu ba nasu na ba, kuma ba karnan farautar suna ba. Amma za ka ga a cikin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum suna yawan katsalandan. Wannan yana nuna maka akwai lauje a cikin naɗi. Kuma wannan shine dalilin da yasa ko da wani lokaci suke ƙara tsananta tsaron hukumar ƙasar Nijar ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Saboda sun nace su yi tsaye tsayin daka sai su yi katsalanda a cikin al'amarin cikin gida na ƙasar Nijar, wanda ya saɓa ma dokokin duniya na diplomasiya da zamantakewa da makamantansu. Kenan wannan shi zai sa yawon mutanen Nijar su ce ba su goyi bayan a saki Bazoum Muhammad ba. Saboda me? Saboda sun ga iri yanda Turawan nan suke tada jiyojin wuya har da buɗe baki su ce wai za su maido shi. Kai, Allah shi wannan turanci dai. Wato shi mutum in babu Allah a cikin al'amari ne, wato bai sani inda duniya ta sama gaba. Yaushe Allah zai ƙwace abu daga mutum, kai ka yi tsaye ka ce sai ka maido abin nan gare shi? Wai sai sun maido shi bisa kujerar mulki ta wace ƙasa? Ta ƙasar Nijar. To wallahi ko sai dai 'yan Nijar ba su da rai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da yanzu Nijar kittan ta yanzu ba ita ta ba Nijar ki da da kuka ɗauka. Wallahi Nijar ki yanzu ta kai matsayin da al'ummar da ke cikin Nijar, matasan Nijar za su iya hitowa ko da za su ƙare ɗaya bayan ɗai. Wallahi sai dai in sun ƙare sa'an nan ku yi abin da kuka so a ƙasar Nijar. Amma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ku shiga hankalin kanku, Turawan mulkin mallaka. Ba Nijar kid da kun ka sani ce ba a baya. Wannan Nijar ce wadda waɗannan jajirtaccen shugabanni su waye ma al'umma kai. Kuma mutane sun fahimci inda an ka dosa. Kuma mutane suna ji game da ƙasarsu, za su iya yin tsaye tsayin daka su ba da rayukansu. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kun ka bugi mutum ya ji ciwo, kuma in an buge ku wallahi za ku ji ciwo don mutane kuke. Da haka wannan cin kashi da danniya da kama karya da aka yi zamani yi ma ƙasar Nijar wallahi ya wuce. Da haka mutane su shiga hankalin kansu. Da ku da dukkan karnan farautar da ke kama muku a cikin Nijar, muna ganin su, kuma muna ji abubuwan da kuke faɗa. Saboda haka wannan haƙƙi na hukumar mu ta Nijar, wadda Allah ya ɗora muna, ya ba ta jagorancin ƙasar Nijar, ya ba ta jagorancin mu, ita ce za ta yanke hukuncin abin da ya ga ta dace ta yi da wannan tsohon shugaban ƙasa. In yau ta sako shi, wallahi ba mu da wani ƙorafi. In kuma ta ce ba za ta sako shi ba, kuma ba mu da wani ƙorafi. Saboda Allah ya ɗauki mulkin ƙasar Nijar da mulkin mu, mu 'yan Nijar, kuma mun yi mubaya'a 100% mun yarda su jagorance mu. Da haka babu gudu babu ja da baya. Duk hukuncin da sun ka yanke, wallahi mu gare mu daidai ne game da al'amarin ƙasar Nijar. Daidai na. Saboda muna da yaƙinin sun ba da rayukansu domin ceton mu, sun ba da rayukansu domin ceton ƙasar Nijar. Ba za su taɓa raida da abin da zai zakkuwa dai ya cuta muna, ya cuta ma ƙasar mu ta Nijar ba. Da haka za mu ci gaba da ba su goyon baya, ba gudu ba ja da baya. Da haka duk wani tattala ido da murza gashin baki da busa hayaƙin taba da shan giya, wallahi ba zai taddan ma ɗan Nijar hankali ba a wannan lokaci. Dan ba Nijar kid da kun ka sani ta ba a baya.
Wadda za ku iya kuna ganin za ku iya barazanonin ku, ku yi barazana ga 'yan siyasa su ta hitsari cikin wanduna, to ba irin ta ba. Wannan sozawa na riƙe da mulki. Ba ka faɗa musu mutuwa don tun tashi su cikin mutuwa na suke. Kai ga tsoron mutuwa, kai daga so ka rayu, amma kai da kanka ka san da soja bai tsoron mutuwa, dan in yana tsoron ta bai ba da kai ne soja. Da haka babu wata barazanar da za ku yi wa mutane ko dai. Mu kanmu da civil horar hula, wallahi babu barazanar da za ka yi muna da mutuwa, don mun san da in mutuwa ta taho sai mun mutu, ko kwance cikin gida ko ka kashe mu ko kai mi, mutuwar dai sai na mutu. Abin nan da Allah ya kaddara zai kashe ni shi zai kashe ni, kuma kwanaki na ba zan ƙetare su ba. Ba ka ƙarawa ba ka ragewa. Da haka muna da cikakken tauhidi game da al'amarin Allah. Da haka shugabannin ƙasar mu ta Nijar, 'yan Nijar na ba ku goyon baya 100%. Mu wannan ma ƙirƙire-ƙirƙiren magunguna da tadda gashin baki da jihohin wuya akan ƙasar da ba taku ba, wallahi yana nuna mana cewa akwai lauje a cikin naɗi. Sai ya kai matsayin da mu ma za mu ba da shawara mu ce a ci gaba da riƙe shi. Saboda mi? Saboda kenan mun fahimci cewa akwai lauje a cikin naɗi. Missa aka nace sai an sako shi? Missa aka nace sai an maida shi saman mulki? Shi ne aka fara yi ma juyin mulki a Nijar? Su waɗanda aka yi ma juyin mulki a baya ba 'yan Nijar ɗin ne ba? Ba 'ya'ya na ba? Ba uwaye na sun ka aihe su ba? Ashe kaga dole mu shakka abin. Saboda haka turanci na kun ka sani, ba ku san makirci ba da tahiyar rayuwa ta duniya. Wallahi bature turanci ya sani. Amma wallahi in kana so ka san makirci da yanda ake kullo maka da kaza da kaza, wallahi sai addinin musulunci. Da haka babu abin da za ku ɓoye muna yanzu. Mun rige mun gane, ayi walƙiya mun gane ku. Kuma waɗannan jajirtaccen shugabanni Allah ya taimake su, sun ceci ƙasar Nijar, sun hau da ƙasar Nijar bisa ga turba madaidaiciya. Babu irin hanyar da ba a bi ba da a durƙusar da ƙasar Nijar ta hanyar sanya ma ƙasar Nijar talauci da yuwa da bala'i da musiba da yaƙi. Duka Allah ya hana. Kun kumyata. Qul mutu bi ghaizikum, wallahi sai dai ku mutu da baƙin ciki. Nijar kitan tana nan, Nijar jamhuriya, babu kuma abin da za a iya yi da izinin Allah. Da haka shugabanninmu, Allah ya ci gaba da taimakon ku, Allah ya taimake ku, Allah ya tsare mana ku. Muna baya gare ku 100%. Muna baya gare ku 100%. Muna baya gare ku 100%. Ba gudu ba ja da baya wallahi. Game da ƙasar ta Nijar, yadda kaka jin zaka iya mutuwa kan ƙasar ka kai mai jajayen kunnuwa, wallahi mu ma za mu iya mutuwa akan ƙasar mu. Da haka babu gudu babu ja da baya. Da haka ku riƙe, sai lokacin da kuka ga ya dace, a wannan lokaci ku zartar da hukuncin da kuka ga ya kamata ku zartar. Muna goyon bayan ku 100%. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare mana shugabannin mu, Allah ka kare mana ƙasar mu ta Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.